A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbis samawati wal ardi wan nazzil minal qur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minin. Alhamdulillah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa a wannan channel mai albarka. Muna ma kowa fatan alkhairi da fatan kowa ya wuni lafiya kuma cikin ƙoshin lafiya. Insha Allahu ta'ala, a yau kuma da yardan Allah da izinin Allah tare da taimakon Allah, kamar yadda muka ba da sirri na kawo mutum daga dukkanin inda yake, kamar kiranye kenan na soyayya a duk inda mutum yake, insha Allahu ta'ala zai halarta, zai zo wajenka ba tare da ka kira shi ba da izinin Allah. To ire-iren wannan sirrika da izinin Allah ba mun cika kawo su ba ne, yan uwa dai sun sani, amma insha Allahu a lokacin gana yanzu, sakamakon mun ga yan uwa suna buƙatan ire-iren wa'innan, insha Allahu ta'ala za mu ci gaba da kawo ire-iren su da izinin Allah. Saboda haka yan uwa, mu dai abin da muke so, dukkanin wani aiki da za a yi, a yi shi bisa amana da gaskiya, insha Allahu ta'ala. To wannan dai sirri dai da kuke ganin shi, insha Allahu ta'ala, misali makamancin wancan ne da muka bayar, wanda shi ma duk cikin littafin Talsamul Hindi ne, insha Allahu ta'ala. To amma kafin mu shiga cikin bayanin wannan sirri, in yau ne farkon zuwanka wannan channel mai albarka, baka danna subscribe ba, to ka je ka danna mana alamar subscribing, domin shi ke nuna cewa kai ɗaya daga cikin mabiya wannan channel mai albarka ne. Sannan ka danna like a wannan bidiyo, ka yi sharing zuwa ga 'yan uwa domin su ma su amfana, insha Allahu ta'ala. To saboda haka 'yan uwa, za mu shiga cikin bidiyon ba tare da ɓata lokaci ba, insha Allahu. To da fari dai za ka samu, insha Allahu, za ka samu ƙwanka na kaza ko ka samu takarda, insha Allahu, dukkanin wanda aka samu zai yi, sai ka zo ka rubuta wannan azimata ɗin, insha Allahu. Ga abin da za a rubuta nan, insha Allahu ta'ala. To idan aka rubuta, wajen ƙarshe inda aka sa ihdaru, ihdaru kenan, insha Allahu ta'ala, to nan za a rubuta sunan wanda za a mallaka, insha Allahu, shine Fulani ibni Fulani, insha Allahu ta'ala. Za a sa sunan shi, sunan wanda za a mallaka ko sunan wanda za a mallaka da sunan mahaifiyarsa ko sunan dai babansa da izinin Allah. To haka za a yi, insha Allahu ta'ala. Sai ka yi laya. Idan ka yi laya, sai ka sa a ƙarƙashin murhu ko ka ƙona wannan takardan, insha Allahu ta'ala. Su kuma ƙwayaƙwan, in ga ƙwai ne ka rubuta na kaza, to shi ma za ka sa a wuta ne, insha Allahu ta'ala. To idan ka gabatar da wannan aiki, ka zauna ka yi ganin, ka yi kallon abin mamaki ta yadda za ka samu soyayya da ɗaukaka, wanda za duk wanda kama wannan aiki zai zo har gida ya same ka, insha Allahu ta'ala. To wannan aiki dai yan uwa sun sani cewa ire-iren wannan aiki ba mun cika kawo irin su ba ne. To amma sakamakon yan uwa suna tambayar mu, shi yasa muke kawowa da izinin Allah. Saboda haka yan uwa a kiyaye, idan ma aka duba wannan sirri, idan ka duba da kyau za ka ga wannan sirri sirri ne wanda ba wanda za ka yi aikin wasa ba. Saboda haka yan uwa a kiyaye, a kiyaye kuma a duba da kyau a gani, ba sirri ne da za ka yi wasa da shi ba. Saboda haka yan uwa, wannan sirri dai mun ba da shi saboda Allah, insha Allahu. Saboda haka a nan za mu dakata. Kada a manta da danna subscribing ga wannan channel mai albarka, kada a manta da danna like a wannan bidiyo, kada a manta da sharing zuwa ga yan uwa domin su ma su amfana. Yan uwa, da haka muke cewa ma assalam, sai Allah ya ƙara dawo da mu.